الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 5 ga watan Zulhajji, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1441. Sannan muna 20 da nawa? 26 ko ga watan Julai ya 2020. Da yadda Allah za mu tashi akan aya ta 3 a cikin suratul Saba'i. Da fata abubuwan da za mu faɗi da za mu saurara, Allah sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة، قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب، لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a. Kafirai sun ce alƙiyama ba za ta zo ba, duk tatsuniya ce. Kul, ka ce, bala, e wa rabbina, radi da Allah malicina, la ta'tiyannakum, lalle alƙiyama za ta zo muku. Nan muka za tafsiri satin da wuce ko alƙiyama za ta zo. Wa zai kawo alƙiyama din? Alimul ghaibi, masanin abin da ke ɓoye. An gane karatu? Masanin abin da ke ɓoye shi zai kawo alƙiyama din. Da abin da ke ɓoye da wanda ke bayyane, wanne fi sauƙin ya sani ne? Na bayyane ya sauƙi ko? To shi na ɓoye ma ya san shi. An fice na karatu? Bayan abin da ke sama da ya sani da abin da ke ƙasa da ya sani, kai wa mata tafara jisar ba abin da ke ƙarƙashin yashin da ke ƙasan teku ya san shi. A nan wani akwai kira guda uku. Akwai kira alimul gaibi, alimu mimin da zamma, kirar imamun Nafi'u kenan da Ibn Amir, shi alimul gaibi. Akwai kirar allamil gaibi, allamil gaibi, kirar Imamu Hamza da Imamu Kisa'i. Sai sauran malaman su Ibn Kafir al-Makki, an fi na karatu, da su Abu Amru da sauransu suke da alimul gaibi. Duka kira'o'in mutawatirai ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda karanta da shi yayi daidai.
Allah ya ce alkiyama za ta zo, wa zai kawo ta? Alimul gaibi, masanin abin da ke fake shi zai kawo alkiyama din. Ai ta ma alkiyama tana cin gaibi ko ba ta cin gaibi? Na'am, akwai wanda ta magana alkiyama cikin mu nan? Eh? Babu. Da ba wanda ya ce wa gaib abin da baka taba gani ba ko ba za ka iya ganin sa ba. An fashe wannan karatu, hankalinka ma zai iya gano yadda yake. To tun da shi masanin abin da ke ɓoye ne da na bayyane, to alkiyaman ma na cikin abin da ke ɓoye, to zai kawo ta. An fashe wannan? Sai ce wala ya'zub anhu, la ya'zub anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard. Daidai da ƙwayar zarra bai iya ɓoye wa Allah a sama ko a ƙasa. Daidai ƙwayar zarra. Me zarra? Shine sun ce shine mafi kankanta abu wanda Allah halitta. Shi yasa suke ce mai atom ko? Atom is the smallest particle of an element which cannot be seen by me, by naked eyes. An fice na karatu? Dole sai da sa microscope. To Allah subhanahu wataala ba abin da ya boyu gare shi a sama ko a ƙasa ko da ƙwayar zarra ne. Wala asgar min zalik wala akbar. Ka in ma akwai abin da bai kai ƙwayar zarra ba, to bai boyuwa ga Allah. Wala akbar, duk girma abu kuma bai boyuwa ga Allah. Dukkan su illa fi kitabin mubin, ai suna cikin littafi mai bayani filla filla. Wani littafi ne? Lauhil Mahfuz. An fahimci wannan karatu? Me yasa ya kawo maganin cewa ba abin da ke boyuwa a gare shi a ƙasa ko a sama akan magana alkiyama? Domin su masu inkarin alkiyama suna ganin kai taron nan fa zai kai taro kaji, yaushe za a tsaya bi dilla dilla, ai wani ma zai iya ya dan ɓoye haka nan ya sneaking, ko mu gane ba, ya ne sneaking haka nan ya wuce. Eh, ya sha ya ce ina, ai ko da ƙwayar zarra ba ya ɓoyuwa gare ni. A wajen Allah da abu ƙarami da babba duk ɗaya ne. Yo Allah da ke ganin sawun tururuwa, sawun bakar tururuwa akan bakin dutse a cikin dare mai duhu. An face na karatu? Tururuwar da baka ce tukun, an gane, kuma akan bakin dutse, kuma a cikin dare mai duhu. Yo kai ko farar tururuwa ce zaka gani sawun da kai? To shi yana gani Allah subhanahu wataala. To a nan wurin kaga ya ce la ya'zub anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard. Ko daidai da ƙwayar zarra bai ɓoyuwa daga Allah a sama ko a ƙasa. To a dama ƙa'idar Qur'ani, duk lokacin da Allah zai gwama sama da ƙasa a wuri guda, sama yake fara faɗi. Misali, badi'u samawati wal ard idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu, Bakara kenan ko? Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa yawma yaqulu kun, Lan'ami kenan ko? Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayyamin, Arafi kenan. To inda zai gwama su, sama yake fara faɗi. To amma akwai ƴar wannan aya cikin suratul Yunus. Suratul Yunus ita ce sura ta 10 a jerin sura Alqur'ani mai girma. Yace wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan istufiduna fi wa ma ya'zubu an rabbika mithqala dharratin fi menene fil ardi wala fis sama'i wala asghara min dhalik wala akbar illa fi kitabin mubin. Yace wa ma takunu fi sha'anin, babu wani sha'anin da zaka kasance a ciki, an gane? Kuma wa ma tatlu min qur'anin, ba lokacin da zaka karanta abun karantawa, wala ta'maluna min amalin, ba aikin da za ku yi kowane aiki ne, illa kunna alaikum shuhudan, face muna halarce, istufiduna fi, lokacin da zaka fara aikin muna ganin ka, kan ma ka fara muna ganin ka, in ka fara muna ganin ka. Sai ce wa ma ya azugo, bai bacewa daga Allah mithqala zarratin, daidai ƙwayar zarra. Can wurin sai ce fil ardi Wala fi sama'i, ko a ƙasa ko a sama. Nan kuma sai ya ce la ya'zubu an mithqala dharratin fi samawati wala fil ardi. To me yasa a Yunus ya fara kawo ardi kafin sama? Na'am, ban ji ba? Eh, ana magana aiki ne na mutum. To nan kuma ana magana, ana, na'am, ana magana alƙiyama. Ya ce abin da yasa ya fara faɗin ƙasa a can da ana maganar mutum ne, aikin mutum ne. Nan kuma ana magana alƙiyama. Ƙasa alƙiyama ba mutane za ta da ko? Wa alaikum salam. Na'am. Sura iris jifan yara. Malaman mu suka ce abin da ya faru shine suratul Yunus, in ka duba duk abin da ya zo kama zuwa magana wa ma azuba anu bika mithqala dharratin nan, duk abin ne wanda ke faruwa kan ƙasa. Wa ma takunu fi sha'anin, a ina ke sha'ani? Ana ba su sha'ani ne? Sai kuma wa ma takunu fi sha'anin, aha, a ba wala ta'maluna wa taluminu min qur'anin, a ina ke karanta qur'ani? Wala ta'maluna min amalin, a ina ke aiki? To illa menene kunna shuhudan istufiduna fi. To tunda duk magana ƙasa ce ake a can wurin, sai ce to ma ya azubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama'i. An gane karatun? Amma tunda nan maganan kanshi yake shi da kansa alimul ghaibi, shi kuma alimul ghaibi yana ina ne? To sai shi sai fara kawo cewa ma yazubu an rabbika min mithqali dharratin fis samawati wala fil ardi. An fahimci karatun? Allah ya sa mu dace. Da ya ce illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi mai bayani cikakke, shine Lauhin Mahfuz. Shi Lauhin Mahfuz ɗin nan Allah subhanahu wataala ya bayyana mana ire-iren abubuwan da ke ciki, da ya ce wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin wala min fi zulumat al ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin, in ji Lanami. Yace mabuɗin gaibi na wajensa ne shi Allah subhanahu wataala. Ba wanda ya san mabuɗan, ba ma gaibin ba, sai shi kadai. Ya sa abin da ke kan tudu, ya sa abin da ke cikin teku. An fice na karatu? Kai babu ganye a jikin itaciya, ganye a jikin itaciya da ala iska ta kamo da ainihin ganyen, face Allah ya san wannan ganyen ya faɗo. Kai ya ce wala habbatin fi zulmatil ard, kai ƙwaya a cikin duhun ƙasa ya san da ita. Kai wala radmin wala yabisin, abu ɗanye ne ko busasshe ne, mai rai ne ko mara rai ne, illa fi kitabin mubin, ina na cikin Lauhul Mahfuz. Shine ma faradna fil kitabi fi shay'in. To wanda ke irin wannan ilimin jama'a, ya tara mutane ya tada su aiki ne wajen shi? Na wallahi ba aiki ba ne ba wajen sa. Wanda zai iya sanin adadin ƙwayar da ke cikin ƙasa, da ƙwaya da mutum wani bi girma? Na da ƙwaya da mutum wani bi girma? Suleiman. Da ƙwaya da mutum ne fi girma. To ya san adadin ƙwaya ma yana ganin ƙwaya, balle kai mutum. An gane karatun? Allah ka saba dace. Sai ya ce to me yasa zai alƙiyaman ne wai? Me zai hana aka zo kawai shikenan aka mutu kowa shikenan nika wuce kowa ya huta kawai? Sai ce a liyajziyal ladina amanu wa amilus salihah. Zai yi alƙiyama ne domin ya yi sakayya ga wanda suka imani suka aikata ayyuka nagari. Ula'ika waɗannan lahum maghfiratun, suna da gafara ta musamman, wa rizqun karim, suna da arziki na karanci. Allah ka sa da mu a cikin su. Ma'ana cikin dalilin tashar kiyama din shine liyajziyal ladina amanu, domin ya sakayya ga masu imani.
Wanda suka gaskata Allah cikin zukatansu, suka gaskata manzannin Allah da da Allah ya saukar, wa amilu saliha, suka aikata aika na ƙwarai, wanda aika na ƙwarai ne ke gaskata abin da ke cikin zuciya. An gane karatu? Yanzu sun sai ce shi ya imani amma bai sallah, bai azumi, bai zakka, ya imani? Babu imani. Amma na karatu? Sai sa ce lil ladina amanu wa amilu saliha, dan yayi sakayya ga masu imani kuma suka aiki na ƙwarai. Me za su samu? Lahum maghfiratun, suna da gafara kan zunuban Allah gafarta mana. Wa rizqun karim, suna da arziki mai menene? Mai karamci. To wanne ne arzikin mai karamci? Na'am, in ka je suratul najmi sai ce liyajziyal ladina asa'u wa yajziyal ladina ahsanu bil husna. Waɗanda suka kyautata aiki zai musu sakayya da wadda tafi kyau. Wacce ce tafi kyau? Sai kuma suratul Yunus, lillazina ahsanu alhusna wa ziyada wala yaraqu wujuhum katarun wala dhilla. Menene? To kaji, wanda suka kyautata suna da kyakkyawa ma da ƙari. Wacce ce kyakkyawar? Aljanna. Me yasa zama su aljanna? Sai da suratul Rahman, hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Ai kyautata bai da sakayya ba shi kyautatawa. So suna da gafara kuma suna da arziki mai karamci. Aljannan nan in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fiya ma la aynu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar qattu. Cikin aljanna akwai abun farin ciki da jin daɗi wanda ido bai taɓa gani ba. An fashe nan karatu? Wanda kunne bai ma taɓa, ko da irin shafa labarin shuɗin nan ba taɓa wannan labarin mai daɗin ba sai an je cikin aljanna. Kai ba ma wannan ba, dan adam ma yayi tunanin daɗi a zuciyar shi bai taɓa wannan tunanin ba. Allah shi ya zama aljanna ka. To kaji dalilin da zai sa alkiyama kenan. To amma ba za a je aljanna ba tukun. Kaga kuma suratul Nahl sai ce ma wa aqsamu billahi jahada aymanihim la yab'athu Allahu man yamut bala wa'adan alayhi haqqan walakinna aktharuhum menene? Sai ce li yubayyana lahum alladhi yaktalifuna fihi wa liya'lama alladhina kafaru annahum kanu kadhibin. Sai ce me kuma? Inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Yace suna rantsuwa da Allah matuƙar rantsuwan su kafirai kenan, shi Allah ba zai tada wanda ya mutu ba. Yace kai na wa'adan menene? Haqa, alƙawari ne tabbatacce akan Allah. Shi ya ɗauka wa kansa alƙawarin kuma zai tabbatar da shi. An mace na karatu sai dai mutane ba su da sani. Me zai sa alƙiyama? Sai ce liyubayyana lahum alladhi yaktalifuna fihi, dan ayi bayani abin da ake saɓani akai. Eh, sai kafin ta aljanna sai bayani abin da ake saɓani akai tukun. Ni na ce ba wanda ke wajibi a bishi 100% sai manzon Allah. Wani ya ce akwai jikan manzon Allah ma ko? Ko? Da ke wajibi a bi 100%. Kai muna jayayya ko? To in aka je gaban Allah sai bayani ne, shi ma sai bayani. Kaga sai Allah ce to ga mai gaskiya. Waye mai gaskiya? Wallahi ni ne. Wallahi ni ne, ni da nace babu kamar manzon Allah. Wani ce ga manzon Allah shikenan. An rage sako daga sama zuwa ƙasa kuma. Amma ni ce a'a, ai wata abin da ya faru cikin dare ne, to sai takarda ta tawo daga sama, farar takarda ce, har zai wuce sai aka ce dawo ka ɗauka, dawo dawo, sai dawo. To yana ɗauka sai aka ce to kirge da kyau, wani salati ne nan ko annabi bai taɓa irin shi ba. Kai da jin na kasan ƙarya ne. Yo inda ta hanyar sako takarda ake wahayi, ai kowa ci mana na samu wahayi. Domin da hadari ya taso yanzu zaka iska ta taho da takardu. Allah sa mu lafiya. Sai Allah ce wallazina sa'au fi ayatina mu'ajizina, waɗanda suke kai komo kuma dangane da ayoyin mu suna masu gajiyar da mu. Ulaika lahum azabun, waɗanda suna da azaba min rijzin alim, azaba ce mai raɗaɗi. Allah kare mu da kariyarsa. Ma'ana bayan sakawa masu imani to ba an gama kenan ba, A wallazina sa'au fi ayatina, wanda suke kai komo dangane da jayayya da ayoyinmu, da fada da ayoyinmu, da karyata ayoyinmu. An bace na karatu ayoyin da muka saukar da ayoyin da manzanni suka zo da su, suna ƙoƙarin su karantar da mutane daga ayoyinmu. To Allah ce mu'ajizina, suna gajiyar da mu, har suna ganin cewa ai Allah ma ba zai iya tada kiyama ba. Ba nuna Allah gajiye yake nan ba, tun na ce ba zai iya ba. Suna ganin ba za mu iya kama su ba, ai da an mutu kawai shikenan an sha. Wa je lahira ma gano? Ko a nan kasa akwai masu wannan gida, wani ma musulmi ne. Ce kai malam, in za ka yi sha'ani kawai ka yi shagalin ka malam, malaman nan ne masu kawai su takura wa mutane, ka ɗebi rabon ka kawai. Wa taɓa zuwa can ya gano? To inda rabon shi ya zai tsaya albashin shi ko? Albashin ya shi ne rabon shi. Na'am? To wanda ya ɗiba bayan albashin shi, wa ya ce rabon shi ne? Wai ai it is a national cake. Okay, na yadda national cake ne. To tunda ka cutting naka cake din, where is my own? Na'am? Ko karatun ba? Ya ce kuɗin gwamnati national cake ce ko? To na ce national cake dukan bai kenan ko? An baka naka ka sa cake din. Kuma yaushe aka raba ma kasance abin da ka ɗiba shine daidai naka? Na'am? Ƙarshen ta ma aran ma ka kaso ciki. Tun da shi yana da hadda izi 60, kai gina ba kuma da hadda izi 2. Ka kwashi biliyan 200. Wani ma tiriliyan 50. Tiriliyan. In ba da Allah ya wa Najeriya arziki ba da dalilin muna Najeriya gawa wala. Sai kwasa suke, Allah kuma sai ƙara turo kuɗin yake. Amma kaga ba mu shaida, ko kuna shaida? Ko da ke an ce a fara ganin alert ko? Na'am? An fara ganin alert ko? Ba ne ga alert cikin kuna? Eh? Kai ka gani? Wanda ya gani muke so ya daga hannu. Nawa ka samu? Ya me? Ya me? Ya Allah Allah ya tsara. Eh. To Allah ce to su irin masu wannan kwashe-kwashe wani mutane suna ganin cewa mun gajiya ba za mu kama su ne ba. To Allah ya ce ula'ika waɗannan lahum azabun, akwai azaba gare su mirjizin alim, azaba mai raɗaɗi wadda take ƙona gangan jiki kuma ta je ta ƙona zuciya, kuma la ya mutu fiha, ba a mutuwa ba a rayuwa. Kuma kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab, ji suratul nisa'i. Duk lokacin da fatar su ta ƙone sai a mai da wata fata kuma a ƙara ƙona ta, ƙara mai da wata, haka za a dinga yi har abadal abidina. Shi yasa kana son ka gane ayan nan sosai sai ka je suratul hajji, akwai otici. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. Wanda suke kai komo dangane da ayoyinmu suna ganin sun gajiyar da mu ba mu iyawa, waɗannan su ne 'yan wuta, wutar jahim. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ce mi
ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم، هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. أفترى على الله كذبا أم به جنة بل.
للذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wayar alladhina utul ilma, waɗanda aka ba su ilimi suna ganin cewa allazi unzila ilayka min rabbika, wanda aka saukan maka ya rasulullah daga Allah mahaliccinka, huwa al-haq, shine gaskiya. Wa yahdi ila siratil aziz hamid, kuma yana shiryawa ne zuwa ga tafarkin Allah mabuwayi kuma abin godiya. Wannan ayar tana da fassarori ne guda biyu. Ka san yana cikin mu'jiza alqur'ani, aya ɗaya tana baka fassara guda uku ko huɗu ko biyar ma, kuma duk daidai suke, ba su cin karo da juna. To tana da fassarori guda biyu kuma duk za su ɗauku. Na farko, wayar alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka ko min rabbika, waɗanda aka ba su ilimi suwa kenan? Na'am, ban ji ba? Kuna magana ƙasa ƙasa. Malamai kenan ko? Kamar suwa? Kamar su Malam Umar nan, kamar su Malam Hamza nan, da Sala Ramma, malamai kenan. Na'am, ko kamar malami ne? Ka zo da lafiya. Ni ma ba malami, ni ma ba malami ne ba. Ka zo da lafiya. Yara nan wurin da ma'ana ya alam, wanda aka ba su ilimi sun sani. Idan kafarancin ba su sani ba, to masu ilimi sun sani. Ma'ana Allah na kafa masu ilimi a matsayin shaidunsa ne a bayan ƙasa. Wannan ya isa daraja ga masu ilimin nan gaji. La menene shahidallahu annahu la ilaha wal mala'ika wa ulul ilmi. Kaga can ma ya ba da shaida, Ali Imrana ya sanya kansa mai ba da shaida, mala'iku masu shaida, nauku masu shaida, malami. Allah ka sanya mu cikin malamai mu ma mu samu karatu mai albarka, mutum ya kai cikin lazina utul ilmi. An fashe wannan karatu? To Allah ce to masu ilimin nan wanda Abdullahi Abbas ke cewa sabon manzon Allah ke nufi da masu ilimin. An gane? Ya gaskiya ko bai gaskiya ba? Gaskiya ne. To wanda suka ce kuma malamai ne ba, su ma sun yi gaskiya, domin ai al'ulama warathatul anbiya, ai malamai magada annabawa ne ai. Kuma da sahabban suka tafi, su suka bawa addinin, su ke fama da addini har yanzu? Akwai mai aiki ba ko sisi ne ba malamai ba? Na sai malamai. Ka duba duk mai aiki a kasan nan sai an biya zai yi, in ma ba biya ba ya je aiki zai yi. Kar ce to kar an ce to yau jama'a salamu alaikum, za a rufe masallatai, ba wa'azi ba limanci don malamai na yajin aiki. Kar jin wannan? Shi yasa Allah ke ji da su. To Allah ce malaman da muka ba ilimi sun sani cewa allazi unzila ilayka min rabbik, wanda aka saukan maka daga Allah mahaliccinka, wanne ne? Qur'ani kenan ko? Huwa al-haq, shine gaskiya. Ku saurara da ke guji. Ba cewa yi ba wayar allazina utul ilma allazi unzila ilayka min rabbika al-haq, wayar allazina utul ilma allazi unzila ilayka min rabbika al-haq. In yi faɗi haka larabcin yayi ko bai ba? Yayi. To amma sai kawo wayar allazina utul ilma allazi unzila ilayka huwa al-haq. Me fa'ida wannan huwa din? Kun gane tambaya ta ko? Tunda dai tarkibin zai tafi lahiya lau, jumla za ta tafi lahiya lau. Haka ce wayar allazina utul ilma allazi unzila ilayka alhaq, wanda aka ba su ilimi sun san cewa abin da Allah ya saukar maka gaskiya ne. Sai bai faɗi haka ba, sai ce wayar allazina utul ilma allazi unzila ilayka min rabbika huwa alhaq. Me fa'ida wannan huwa din? Yawa, kaji ma'ana kenan. Ma'ana masu ilimi sun san abin da aka saukar maka ya Rasulullah to shi kaɗai ne gaskiya, shi kaɗai ne. Haka ne ko ba wani ba? Duka abin da saba Qur'ani menene? Gaskiya ne? Ƙarya ne? Amma can karatu?
So masu ilimi sun san cewa lalle abin da aka kuma ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne gaskiya, abin da ya dace da shi shine gaskiya, abin da ya saba masa kwanshe tushe ne, kwance tushe. Amma Qur'ani wal haqq shine gaskiya. An fashe na karatu wa yahdi, kuma sun san cewa Qur'ani abin da yake karantarwa yana shiryawa ne ila siratul azizul hamid, zuwa tafarkin Allah mabuwayi gagararre alhamid, wanda ya cancanci a gode masa. Mai Qur'ani ke shiryawa gare shi da umarnin Qur'ani da hanin Qur'ani duk baki dai tafarkin Allah ne. Zai shiryar da kai ga abin da fi komai alkhairi, ya koya ma tauhidi. Alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne ba? Biyayya ga iyaye, alkhairi ko ba alkhairi ba? Girmama na gaba da kai, alkhairi ko ba alkhairi ba? Tausayawa na ƙasa, alkhairi ko ba alkhairi ba? Sauƙaƙa wa al'umma, gaba ɗaya duk alkhairi zai koyar da kai shi. Kuma wajen hani duk sharri sai hana ka shi, ya hana ka shirka, ya hana ka sata, ko kuma ribar ko iri sama na ribar ofis ba cinya ba. Da Allah jama'a, me ribar ofis, me sata? Akwai bambanci ne? Shi ribar ofis zai ba a ɗaukar bindiga ne, amma akwai wani abu wanda bi bindiga ƙarfi, me shi? Biro. To duk Qur'ani zai hana ka wannan. Kuma Qur'ani zai hana ka babakere. Me babakere? Na'am, kashin dankali shi ne babakere. Me kashin dankali? Mutum na zai shekara 35 yana aikin gwamnati, 7:30 yana wajen aiki, shi da tashi sai 3 ko ba rani ba damina ba sanyi, duk sai ya je. Amma idan ya ajiye a shekara 35 din sai a bashi wasu kuɗi, wani shi kuma a wata ɗaya kacal za a bashi kuɗin da ya fi na wannan mai shekara 35 din. Kun gane karatun? A wata guda, a wata guda abinda za a bashi duk wata ya fi wannan da shekara 35 yana safa da marwa. Wannan ba kashin dankali ba ne ba? Ƙwar'ani zai yarda da irin wannan rabon? Ba zai yarda da shi ba. To shi sa ya hadi ila siratul aziz hamid. Shi sa Qur'ani ke yaban kansa da kansa a suratul Bani Isra'il. Inna hadha alqur'ana yahdi wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran. Ne naji wani ya ce azima ne nan wuraren, ba san kowa yi ba. Sai to ko ba zai gyara haddashi ba. Allah ka shirya da bashi na ji. Fasara na farko kenan ko? Wannan fasara yayi ko bai ba? Yayi. Haka kuma karatun yake. To sai fasara na biyu. Wayar allazina utu ilma, shi kuma zai koma kan liyajziya ne. Me yasa zai alkiyama liyajziya allazina amanu wa amilus salihati ko? Sanan allazina sa'u fi ayatina ko? To ƙarshen karatun shine wayar allazina utu ilma allazi unzila ilayka min rabbik huwa alhaq. Za alkiyama dan ma'abota ilimi su gani kuru-kuru cewa abinda Allah suka ma ya Rasulullah duniya da suka imani da shi ɗin nan shine gaskiya. Za a samu kenan, za a samu ilmul yaqin ko ainul yaqin ko haqul yaqin. Na'am, ainul yaqin ko? Me bambanci ilmul yaqin da ainul yaqin da haqul yaqin? Wa alaikum salam. Ilmul yaqin, aha, na'am.
Na farkon kenan.
Eh,
Shi abin da kai tabbas kai.
Misali zaka ban.
Misali kamar tashin kiyama.
A kai mana da wani muke gani nan mana. Misali Malam Abdullahi, akwai shi ko babu shi? Ilmu me wannan? Ah, ilmul yaqin ne ce akwai Malam Abdullahi, ba ilmul yaqin bare ba. Ko ka manta ne? To shi bayanin ka to. Na'am, ka riƙe ce kuma ta zo ka bige shi. Wa alaihi salatu Allah. Akwai Malam Abdullahi, ilmul yaqin. Ainul yaqin gani Malam Abdullahi.
Haqqul yaqin.
Shi ne sanin cewa
A ta kuma baya. Na'am, ta kuma baya kuma. Aha. Yawa. Akwai Malam Abdullahi ilmul yaqin. Aha. Gani Malam Abdullahi shine ilmul yaqin. Very good. Aha. Taba shi. Wannan shine. Sanin akwai Malam Abdullahi a gangaren ta Saulawa. Ilmul yaqin ne. An ce karatu? Ganin shi ya zo na jan baki. Menene? Ainul yaqin kenan. In kun gaisa da shi haƙul yaqin kenan. To su masu ilimin nan a duniya suna da ilmul yaqin. Tabbas sun san duk abin da manzo Allah faɗi gaskiya ne. An fashe na karatu? To idan suka je lahira sai su ga abin karara. An ce akwai aljanna ga aljanna, an ce akwai wuta ga wuta, an ce akwai mala'iku ga su. Waje a rabbukal malaku, Allah ma gashi. An fashe na karatu? Sai su kara tabbata allazi unzila lakum min rabbika huwal haqq wa yahdi ila siratal aziz al hamid, kuma yana shiryawa ga tafarkin Allah mabuwayi kuma abun godiya. To ba ganin kaɗai za su yi ba, su masu ilimi wuce nan. Yana an ji alƙiyama ma su kaɗai za a ba damar su yi magana. Eh, su Malam Umar ba. Malam. Su kaɗai za a ba damar magana. Domin idan abin ya taɓe, wa yawma taqumu as-sa'a yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a kadhalika kanu yufakun. Ran da alkiyama za ta tsayu, an mace na karatu, masu laifi zai su rantsa da Allah, ai gaba ɗaya abin da suke a duniya bai wuce minti ɗaya ba, sun je da suka dawo. Ka san dalilin su? Kan ma ce sun daɗe balle a lissafi. Ai da galle ka sai muka koma. To so su magana, wa qala allazina utul ilma wal iman laqad labithtum fi kitabillahi ila yawm al ba'th fa hadha yawm al ba'th walakinnakum la ta'lamun. Suratul Rum. Suratul Rum Musa ita ce sura tana Qur'ani. Sura ta 30 ban yadda ba. Abdul Samad kama ta 30. Aha, Hamza ya ce gaskiya ne, to ni ma gaskiya ne. A lokacin da masu laifi suka yi ƙarya suka ce minti da suke a duniya, wa qala Allah ya ce wa qala allazina utul ilma wal iman, masu ilimi da imani sai su yi magana su ce a laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th, a kun zauna a cikin lissafin Allah har zuwa yau ranar tashar kiyama, fa hadha yawmul ba'th, wannan shine ranar kiyama din. An fashe wannan karatu, Allah ka samu dace. Aya ta ɗauki duk fasarin guda kuma ta ɗauka ba ta ɗauka, akwai mai warware juna cikin su? Babu. Sai Allah ya ce wa qala allazina kafaru, sai kafirai suke cewa hal nadullukum, ba mu a nuna muku ba, ala rajulin, wani mutum, yunabbi'ukum, wanda ke baku labari, idza muzzaqtum kullu mumazzaq, bayan an gama nike ku dukkan nikewa an kacaccala ku, innakum lafi khalqin jadid, wai za ku koma cikin sabuwar halitta. Allah na ƙara babu labarin yadda suke kin alƙiyama ne, yadda suke inkarin alƙiyama. Har ma suratul Yasin sura ta 36 yake cewa wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyil wa hiya ramim qul yuhyi alladhi wa huwa bi kulli khalqin alladhi menene Allah ya ce dan adam ya manta, buga mana misali yake, har tattaro menene kasusa yake, yana cewa waye zai tada wannan bayan ta rududdige. Allah ya ce to wanda ya kaga halittar ta tun farko shi zai tada ta. Yo tashin alkiyama me magana wani tashin alkiyama Allah subhanahu wataala, ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Da halittar ku da tada ku duk kamar ɗaya ne. An fashe na karatu? To shine Allah ce wa qala allazina kafaru, kafiru suke cewa anna dullukum, shin kuna son mu nuna muku alhajin wani mutum? Wani mutum suke nufi? To ya suke cewa wani mutum ba san shi ba ne ba? Wulakanci ne kawai. Wai wani mutum ne haka suke nuna, wani mutum ne zo yana cewa wai haka mutum za ta tashi. Kaga ai sun san shi. Yunabbi'ukum, yana muku labari, annakum idza muzzaqtum, bayan an ragargaje ku. Akan ce mazaga sau da kuma muziga sau.
Idan kaya ya kacaccale ya gargaje kayan sawa, sai ce muzika. To suke cewa idza muziktum kullu mumazzaq, bayan kun zamanto kasusuwa, kun zamanto turbaya, wai kuma innakum lafi khalqin jadid, wai za a tada ku sabon halitta. An fahimci na karatu? Suna manna Allah sallallahu alaihi wasallam izgilanci, suna ganin abin ba zai yi ba, mutum ya zamanto kasa, to yaushe ma za a tattaro kasan ma a hada wuri ɗaya? Sun manta ne ko ba sani ba ne ba. Da sun suratul Qaf, suratul Qaf, da sun san cewa abin ba mai wuya ba ne ba. Qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana. In ma mutum ya zamanto ƙasa ɗin ko, to abin da ƙasar ta cinye ya koma ƙasa, Allah ce mun san ko guda nawa ne. Abin da ya ragu bai zamanto ƙasar ba, mun san ko guda nawa ne. To me matsala ciki? An gane wannan karatu? Shine suke cewa aftara ala Allahi kadhiban, ko dai mutumin nan na Allah ƙarya ne, an bihi jinna, ko kuma dai akwai hauka tare da shi. Allah ce balil ladhina la yu'minuna bil akhirati fil azab, a wanda ba su imani da lahira ba ne ba suna cikin azaba, wa dalal al ba'id, da bata wadda ke nesa da hanya. Allah kare mu da karinsa. Aftara ala Allahi kadhiba, tambaya suke. Asalin kalmar a aftara, shin wannan ko dai ƙarya ke wa Allah ne? Amma a ƙa'idar larabci idan akwai hamzatul istifham ta fara zuwa, sai ga hamzatul wasl ta biyo bayanta, to ana shafe hamzatul wasl din. Ko gane karatun? Shi za ba ce a aftara ba, za ce aftara. Kamar suratul Maryam ne yayi, afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayyanna malan, sai ce me? Asalin kalmar a attala ne yayi, amma za ce attala al-ghaib, domin hamzatul wasl ce ta biyu hamzatul istifham, shafe ta ake yi. An gane karatun? A aftara ala Allah kadiba, ko dai wannan ƙarya ke wa Allah, Allah bai ce wa da haka ba. An bihi jinna, ko dai akwai hauka tare da shi. Wallahi ƙarya suke. Sun san man na Allah ba maƙaryaci ba ne wa. Wa ya same Muhammadu Amin? To ya kuma sai mai aftara ala Allah kadiba? Na farko kenan. Na biyu, wallahi sun san cikin su ba mai hankalin shi. Ya za sai mai an bihi jinna? Da sun tabbatar mahaukaci ne, me yasa suka dinga kashe kuɗi su hana mutane bin shi? Mahaukaci sai ka ba mutane kuɗi su ki bin shi? Jama'a, yanzu mahaukaci na rawa can wurin, sai ka ce da Allah jama'a, da Allah, da Allah ku wuce, sai ka faɗi haka? Ko ba su mahaukaci ne wucewa shi zai yi. So ƙoƙarin da suka dinga yi su hana a fance shi, su hana bin shi, ya tabbata ashe ba mahaukaci ba ne ba kenan. Suna faɗin wannan ne kai don girman kai. An fahimci na karatu? Nun wal qalami wa ma yasturun, menene? Bi ni'mat rabbika bi majnun. Sai da Allah ya rantsi ce kai Muhammadu, ni'imar Qur'anin nan da muka yi ma bai mai da kama ka ci ba. Ko ba Muhammadin ba, duk wani wanda ka je da karatun Qur'ani, kai da jin karatun ka san wannan ba makaci ba ne ba, ya sa abin da yake faɗi. Ko ba haka nan ba ne ba? Za ka ji a cikin wannan sura can gaba, can ƙarshe ƙarshen sura, qul inna ma a'izukum bi wahida an taqumu lillahi mathna wa furade thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna. Ina muku wa'azi ne a guda ɗaya, ku tsaya biyu biyu, mutum mai tsawa shi ma shi kan shi kadai, ku yi tunani, ku kalli Muhammadu da kyau. Ma bi sahibikum menene? Ba hauka tare da shi. Allah ka samu dace. Allah ce balil ladina la yu'minuna bil akhirati, a'a, wanda ba su imani da lahira ba ne ba, fil azab, suna cikin azaba. Ban gane suna cikin azaba ba. A nan duniya suke cikin azaba ko sai an je lahira? A nan duniya ba cikin azaba suke? To ta yaya? Na'am, kun yi shiru kuma. Na yadda suna cikin azaba duniya da lahira. To a duniya wace azaba suke ciki? Kafirci da kansa ai azaba ne. In ka kalli rayuwar kafiri, me yake ciki? Azaba. Yanzu kai ka jarraba gobe, ka yi fitsari, kada ka wanke, kar ka sa dutse, ka sa wanda ka cigaba da tafiya. Ya za ka ji? Na za ka ji jikinka lafiya lako?
Wallahi ji zaka kama daure ka kama da zake, amma shi sai ya fitsari ya kakkale ya kakkale kawai ya kara gaba matsiyaci. Ba cikin azaba yake ba. Rayuwarsu baki ɗaya me abin burgewa ciki? Babu. Azaba ce malam. Wa dalal ba'id, kuma suna cikin bata wadda ke nesa da gaskiya. Allah kare mu da kare sa. Da wani mutum zai yi maganan nan ba Allah ba, da yadda zai ce shine bal alladhina la yu'minuna bil akhirati fi ad-dalal al-ba'id wal azab. Na'am, domin ita batar a duniya take yi ko azabar kuma asalin gida ta ina ne? Lahira. Kaga ta da tun duniya zai fara kawo waye sai ce bal alladhina la yu'minuna bil akhirati fi ad-dalal al-ba'id wal azab. Amma da ke zancen Allah ne, ina ka faɗi haka ba zai daɗi ba. Karanta ka kaji da ladi bal alladhina la yu'minuna bil akhirati fi ad-dalal al-ba'id wal azab, sai ka rubu. A ba ka ce bal alladhina la yu'minuna bil akhirati fil azabi wad dalal al-ba'id, sai ka abin yayi daidai. Allah ka samu dace. Afalam yarau.
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
To duk jayayen da suke da alƙiyama, ga dalili guda ɗaya kawai wanda kowa ma dole ya sallama cewa alƙiyama akwai ta. Wannan dalili shi akali ta hankali. Ya ce afalam yarau, shin ba su gani ne ila ma bayna aydihim, su dubi gaban su, wa ma khalfahum, su dubi bayan su, me ke gaban su da bayan su, minas sama'i ne daga sama, wal ard da ƙasa. In nasha, da mun ga dama, naqsif bihim al arda, sai mu kifar da su da ƙasar, mu sa ƙasar ta kifar da su, aw nuskid alaihim kisafan min as-sama'i, ko mu barko musu wani ɓangaren azaba daga sama. Inna fi zalika, cikin wannan la'ayata akwai aya, li kulli abdin munib, ga duk bawa mai mai da lamari ga Allah. Me dalilin alkiyama a nan wurin? Allah zai baka dalili da sama da ƙasa ne kawai sai shiga dalilin cewa akwai alkiyama. Domin idan ka kalli sama da kyau, ka san banza ba ta ka zo mu kasuwa. Ka san wanda ya sama ɗin nan malam, inna lahu sha'an, lalle zai tara alkiyama kuwa. Shi yasa ce awalam yarau, shin ba su aka ne afalam yarau, ba su iya dubawa ila ma baina aidihim, abin da ke gaban su, wa ma khalfahum, da bayan su, min as-samai wal ardi, na sama da ƙasa. Duk inda kake ka kalli gaban ka daga ido, me za ka gani? In ka kalli ƙasa wa? In ka waga baya ka daga ido, me za ka gani? In ka kalli ƙasa wa? Ashe da saman da ƙasa duk sun zaka yi kake nan, ko ba ka nan ba ne ba? To wa ke da su? To wanda ke da sama da ƙasa, dan kai ɗin nan dan mizizi ka mutu sai ka sata da kai? Da ka mutu a ina ka mutu? Akan ƙasa. Da za a ɓoye ka, ina ka je ka? Ƙasa ba tashi ce ko? To zai ce ta turo ka, zai ce ba zan turo ba. Za ta faɗi haka? To me matsala ciki? La khalqu samawati wal ardi akbar min khalqin nas walakin me? Sura Gafir, sura ta 40 Qur'ani. Yace halittar samai da kasai sun fi girma da ban mamaki fiye da halittar mutum. Mutum ɗin gudanar yake haka ne ko ba kana mane ba? Kai je ka suratul Qaf. Afalam yanzuru ila as-samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij. Sai me? Tafsiratan wa dhikra li kulli abdin munib. Yace ba su duba sama a saman su yadda muka gina sama din, muka ƙawata ta, wa ma laha min furuj. Ka taba ganin hujja sama? Jama'a, akwai kayan jirgin sama ko babu? Akwai na motoci ko babu? Akwai na mashina? Akwai na talabijin da rediyo? Ina kare kawan sama suke? Eh, to an samu matsala jiya, wallahi sama ta dan huje can wurin, to ana ta neman yadda za a je a menene? Ma laha min furuj.
Farji al-basar hal tara min futur thumma arji al-basar karratayn yanqalib ilayka al-basar khasi'an wa khasi'an. Same ce ita ƙasa kuma mun shimfiɗa ta, wa alkaina fiha rawasiya, muka jefa turaku a cikin ƙasar, duwatsu kenan. An fashe karatu. Sannan muka tsirar da min kulli zawjin bahij, duk wani sunfi abin amfani wanda zai burge kan ka kalle shi, mun tsirar da shi. Dan me? Tafsiratan, don lurawa, wa dhikri, da tunatarwa, li kulli abdin munib, ga duk bawa wanda ke mai da lamarinsa ga Allah. Shi yasa kuma nan ya ce inna fi zalika la'ayatan li kulli abdin munib. Na ayatan li kulli abdin munib, aqaf tafsiratan wa dhikri li kulli abdin munib. An wajen karatu? Allah ya ce in nasha, da mun ga dama, naksif bihim al-arda, sai mu ce ƙasa ta haɗe su. An taɓa yi ko ba ka taɓa yi ba? Suratul Qasas, fakasafna bihi wa bidari al-ardh wa ma kana lahu min fi'atin wa ma kana min al-muntasirin. Allah ce ƙasa ta haɗe wane ne? Ɗan ƙaruna ake cewa da Hausa. Eh, in ka ce ƙaruna ka girmama shi, ɗan ƙaru tasgira ake mai yi. Eh, ɗan ƙaruna. Ba ka jin ‘yan mata na sha ɗan ustazun nan? Ce ɗan ustazun nan. Eh, da ai tasgira. Allah ce ƙasa ta haɗe shi. Mun Allah ce fa wata jaljalu fiya ila yawmil qiyama. Yana nan yana tafiya cikin ƙasa zuwa ran tashar kiyama. An taɓa yi ko ba taɓa yi ba? To in mun ga dama kuma sai ce ƙasa ta haɗe ku. Allah mun tuba. A amintum man fi sama'i an yaksifa bikum al-ard fa idha hiya tamur. Yanzu ku amince wanda ke a sama Allah ya ce ƙasa ta haɗiye ku, ta nike ku? Ya ce menene? An nuskita alaihim menene? Kisafa min as-sama'i. Ko mu ce azaba ta ballo daga sama. An mu ce na karatu? Daga sama kai sai azaba ta tau, waye zai tare ta? An taɓa yi ko ba taɓa yi ba? Adawa me suka yi su? Na'am, da suka hadari suka gashi aridan mustaqbil awdiyatin qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika. Menene? Iska ce kawai daga sama malam, kan ka ce kwabo. Fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum ajazun naqlin munqa'ir. Suratu kamar kenan, ka'annahum ajazun naqlin hawiya. Wace kuma haqa azaba daga sama kenan. Mutanen Annabi Shu'aibu ba zahi suke ji ba, suka tattaru ƙarƙashin ta suke wai inuwa ce. Azabu yawmin dhulla innahu kana azabu menene? Yawmin azim. To al'umma manzon Allah, Allah ce wa huwal qadiru an yab'atha alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a wa yuzika ba'dukum ba'sa ba'd unzur la'allahum yafqahun wa kadzaba bi qaumuk qul lastu alaikum injila na'ami. Allah ce ina da iko na yako da azaba daga sama. Kada ka ɗauka sama irin ta wannan kadai. Oh, ana samun gwamnoni da ministoci ko da shugabanni su dinga gasa muku a hannu, ba za ba cewa na yawa wai kada ka ɗauka sama ce kadai. A ko wannan ko sama isiya ko ma'anawiya. An yi ko ba yi ba? To ga gani, aw min tahti arjulikum, ko da ƙasa da ku wanda ba su kai ku ba, a ɗauko su muku azaba. Me yake cikin yanzu? Masu azabtar da mutane sun kai mutane ne yada? Eh, aw yalbisakum shi'an, ko ku Allah ya karkasa ku kai ku dinga faɗa da juna ba Garba dalili. Wa yuzika ba'dakum ba'sa ba'd. Ba abin da Allah bai yawa. Allah mun tuba gare ka. To ita wannan ayar Imam Hamza da Imam Kisai maimakon inna sha'a suna karantawa in ya sha'a. Maimakon nakhsifu bihim al-ard suna karantawa yaksifu bihim al-ard. Maimakon aw nusqit alaihim kisafa min as-sama'i suna karantawa aw yasqit alaihim kisafa min as-sama'i. Kira ku daga manzon Allah. Kuma kisafan din, kisafan sirrin da fata ba ka ke gaban gaba? Eh, Hafs kada yake karantawa haka nan.
Amma duk sauran qura'a din kisfan suke karantawa, kisfan min as-sama'i. Sai Allah ce inna fi zalika, cikin wannan la ayatin, akwai ayoyi abubuwan lura, li kulli abdin munib, ga duk ba da ke mai da lamari ga Allah. Allah ka sanya mu cikin bayanka na ƙwarai. Sun wura ta kuri me kenan? Yawa karatun mu na allo kenan. Na ce sun wura ta kuri, an gama sura za shiga wata sura kenan. To za mu za ka insha Allah ta'ala, sai Allah ya kai mu bayan sallah kuma da idan Allah za mu zo daga yau ma rufe dukkan karatu baki dai bayan sallah. A mutane za su lura yau mu wuce lokacin mu ko? Na'am, mu wuce lokacin mu kuma mu ci haka ba. Da dalili dan mu kai rubu'i ne, kada mu bar karatu a baya. Kaga sai mu tashi kan magana Annabi Dawud su kutungo. Ina ganin kadan yafi tsari, sai ai haƙuri mun ƙara minti 5 yau kenan ko? Eh, Allah ya yassara. Liman ai ba mai laihi da yawo makaruhi maka ba mai haram ba. To malam da Allah ina bara addu'a wajenka da wajen 'yan majalisi akan wasu bukatu nawa, Allah ya biya man dukkan bukatun, Allah ya biya man dukkan bukatun mu na alkhairi. To Allah ya sa mu dace. Ai ba wanda bai da buƙata wajen Allah in ba dai kuma sarajo ba. Na'am, akwai bukatun da sun kai dozin da to ya ce sun wuce. Ba su Allah yawa. Yasalu man fis samawati kullu yawmin. Inda kowanne cikin mu zai daga hannu ya roki Allah abu dubu yanzu ba su mai yawa ba. Ya bani suna na wajen shi linkin ba ninkin, la ta'addu wa la tuhsa. Kai dai matsalar ka zo na ka roƙa shine matsalar kai ke da matsala. Eh, ka kasa roƙo, amma shi badawa bai gajiya da badawa. Allah ya sa mu dace. Ina roƙon addu'ar malam da 'yan majalisi akan aiki da nake ta nema wurare daban-daban. Ina roƙon Allah ya taimake ni ya ba da mai albarka. To duk masu neman aiki Allah ya taimake su samu. Allah ya sa samu ayyuka masu albarka. Allah kuma sa kuma su amfani iyayensu da addini ga baki da. Ina bara addu'a wajen malam da ya majalisi, ina nema a yana neman aure. Ya gaskiya ne ko shi ke neman aure ba ni ba. Eh, a yau ne sana ne ma ai ba ne sana ne ba, sai mun tashi yi ba ba sai na ne ba. Ya ce Allah ya zaba mani abin da ya fi alkhairi. To muna fata Allah ya tabbatar da alkhairinsa, ba ka kaɗai ba, duk masu neman aure Allah ya sa a yi kyakkyawan zaɓi. Kyakkyawan zaɓi ba ina nufin kala ba, a zaɓi wadda za ta taimaka ma bisa ainihin gina zuriyarka akan addinin Allah. Wannan shine riba aure, an gane? Amma in ka ɗebo kendir, ka kwaso kendir mai kyan banza, mai kyan ɗan maciji, ka mace na karatu, to kai ka jiyo muna nan za ka zo ka ba mu labari, za ka yarfar. Allah shi kiyaye. To masu tambayar sai akwai dan gaskiya ba mu saba mu wuce lokaci ba, ni ban jin daɗi a wuce lokacin nan. Me kake cewa malam? Na'am, wajibul manzil na ba yaran nan cewa su da karewa da alhamdulillah da kyau, ka gano su ko? A to ya ce su biyu kawai ya gani. Ya ma kyau da tuna mana, ana ma da samun taron nan ko a je gida a gano. Ya ce biyun nan ne kadai shi ya gano, ya wani ya gano? A kama biyun ka gano? Kama biyun ne? Eh, huɗu ka samu da kyau. To mu wannan mun samu Safat da kuma Zumar. Ma na ga mu garin mu ji sun Kasas. Yawa ya tace ai ba makasas ba ce ba malam, an namli ce. To ai ba tambayar muka yake nan ba, yana magana tambayar ba ne ba. Yadda surorin nan ka buɗe sai fara da alhamdulillah, to wanda ita ma tana kada da alhamdulillah baka tambaya. Ita wannan da ka kawo ai ba alhamdulillah ne jimla ƙarshe a cikin ta ba ai. A ya ka nema ai suratul Isra'i ma ai ta ma alhamdulillah ƙarshen ta ai. A wadda daga alhamdulillah sai a rufe shafi, ita muke nema. To kuma nan biyu muka samu, har yau dai ba samu ko akwai ne ƙara samu. A to da masu kenan.
Sai dai ayoyi malam waɗanda ayoyi.
A'a, ni ba ayoyi da tambaye ba. Yadda safa take ɗin nan, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, menene an gama sura. Wa tara al malaikata afina min hawli arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum wa qila, an gama sura. To irin ta nake so kai ma ka samu. Eh, oho, Har tashi alƙiyama za su samu ta uku ba. Eh, dama so nake ka je ka yawo Qur'ani suna maka wannan aikin, amma dama bil ne. Allah ya sa mu dace. Allah shi da shi ne addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah kare mu da.